Abinda muka shekara muna ginawa, wani maɓannaci a cikin kalmomi 'yan kaɗan zai zo duk ya rusa shi, ya hargitsa tunanin al'umma, ya gurɓata aƙidarsu, ya karkatar da su daga bin gaskiya, ya ɗauke su daga tafarkin ilimi zuwa jahilci. To anan ya zama tilas mu waiwaye shi, mu maida masa martani, mu faɗa ma mutane gaskiya, ko Allah zai sa su gane. Wanda kun bai gane ba, sai mu ce masa ma'azaratan ila rabbikum. Mun yanka hanzari, mun gabatar da hujja, mun tsaida masa hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Ina fatan in wasu yi haƙuri, insha Allah ba za a rasa wasu abubuwa masu amfani na ilimi a cikin wannan huɗubar ba, wanda muna da buƙata da sanin su. Da farko, yana cikin abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya sani cewa addinin musulunci yana tafiya ne bisa manyan turaku guda biyu. Kai ka ce tsuntsu ne wanda yake fira da fikafikansa guda biyu, su ne Alƙur'ani na Allah da sunna ta manzon Allah. Kenan sunna, ko mu ce hadisi, yana da matsayi na musamman a cikin addini. Saboda ne saboda shi yake fayyace abin da Alƙur'ani ya dunkule. Hadisi shi yake warware duk abin da ya ɗaure kai ko ya shige mana duhu ko muka kasa gane shi cikin Alƙur'ani. A cikin hadisin Annabi ne muke iya gane rayuwar manzon Allah a aikace don ta zama muna abin koyi. A cikin hadisi za mu samu su hukunce-hukuncen da Alƙur'ani ya umarce mu mu karɓa daga Annabi, amma Ƙur'ani bai riga kawo su ba. Wannan shi yasa addini baya taɓa cika sai an gwama ne, sai an gwama Alƙur'ani tare da hadisi. Ya Alƙur'ani da kansa ya yi kira akan cewa abi hadisi, domin Allah maɗauke sarki a wurare da yawa ya wajabta bin manzon Allah. Ya za a yi mu bin manzon Allah? Sai ta hanyar bin hadisinsa. Daga cikin ayoyin Alƙur'ani akwai inda Allah yake umarni kai tsaye cewa ayyau manzon Allah da'a, kuma kada a kuskura a saba masa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiz. Wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Akwai kuma ayoyin Alƙur'ani masu nuna cewa mutum bai zama mumini sai ya cikakken da'a da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amince da hukuncinsa da fatawarsa. Suratul Ahzab Allah ta'ala yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Suratul Nisa yana cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. سورة النور ولو كسكينة إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Kuyi haƙuri, ba zai mu fassara dukan waɗannan ayoyin a huɗu ba takaitacciya irin wannan ba, amma dukansu suna nuni ne da cewa manzon Allah abin koyi ne wanda wajibi ne a bi shi. To ya za a yi mu koyi da manzon Allah? Ya za a yi mu bi manzon Allah? Sai mun san rayuwar manzon Allah, sai mun san maganganun manzon Allah, sai mun san ayyukan manzon Allah, sai mun san umarnin manzon Allah, sai mun san hanin manzon Allah. Ta ina muke sanin wannan? Sai ta hanyar hadisan manzon Allah. Akwai ayoyin Alƙur'ani da suke ba mu wani tabbaci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi fa baya furta ƙarya, baya furta son zuciya, zaka duk abin da ya faɗa mana umarni ne na Allah. Allah ta'ala ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Yace wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu 'anil hawa. Sannan akwai ayoyin da ke bayyana mana cewa Allah ya ɗora ma manzonsa alhakin ya karantar da mu ma'anonin Qur'ani. Allah ya saka masa Qur'ani, amma shi aka ɗora bai karantar da mu ma'anarsa. To ina za mu sanin ma'anonin da manzo Allah ya karanta sai cikin hadisi. Tabaraka wa ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Sannan laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu karanta hadisi. Ya yi mana addu'a in muna karatu hadisi. Yace naddara Allahu imra'an sami'a minna hadithan fawa'ahu wa addahu kama sami'ahu farubba muballighin aw amin sami. Allah ya kyautata fuskar duk wanda ya saurari hadisin mu, ya kiyaye shi yadda muka faɗe shi, ya isar da shi ga waninsa. Iya wanda za a kai masa saƙon ya fi wanda ya amshi saƙon ganewa. Sannan ce ballagu anni walau aya, duk abin da kuka ji gare ni ku isar da shi ga jama'a ko da aya guda ne. A cikin taskar hadisai akwai umarni daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu karanci hadisi mu yi aiki da shi, kada mu kuskura mu ce Qur'ani ya ishe mu. Ƙarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa yushiku ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadisi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullah وما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام استحرمناه حرمناه. وزلت ألا وإنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. Manzo Allah ce an kusa akai lokacin da zaka samu wani kishin gide akan katifar gidansa, a ce mishi manzon Allah ya ce, ya ce ya Qur'ani ya ishe mu, in mun ga halal cikin Qur'ani mu ɗauka, in mun ga haram cikin Qur'ani mu bari. Manzo Allah ce ku saurara, wa inna ma harrama Rasulullahi mislu ma harrama Allah. Duk abin da manzo Allah ya haramta daidai yake da wanda Allah ya haramta. Ya za mu gane abin da manzo Allah ya haramta? Sai ta hanyar hadisi. A wasu hadisan kuma manzo Allah ya tsoratar da mu ga barin tafarkinsa, ya ce mu kama tafarkin Qur'ani da hadisi. Yace taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati wa lan yatafarraqa hatta yarda alayya al. Na bar muku abu biyu ba za ku ɓace ba bayan su, Qur'ani da sunnata, kuma ba za su rabu ba, suna tare da juna har ran da za su isko ni a tafi. Annabi ya ce mu koyi hajji a wurinsa, ya ce mu koyi sallah a wurinsa. Duk wata ibada manzo Allah sallallahu alaihi shine model din yadda ake yi. To ina za mu gane ibadan nan? Sai ta hanyar hadisi. Wannan yasa magabata, musamman sahabbai, yake su. Magabata sun ittifaki cewa idan hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya halarta ayi inda inda wajen aiki da shi. Al-Imam Shafi'i rahimahullah a cikin Al-Umm mujalladi na 7 shahi na 460 yana cewa ajma'an nasu, mutane duka sun haɗu, yana nufin malamai, ala anna man istabanat lahu sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda sunnar manzo Allah ta bayyana gare shi, lam yakul lahu an yada'aha li qawli ahadin min an-nas, baya halatta ya bar maganar mutum manzo Allah don maganar kowa a duniya. Kuma yake cewa ma ahadan nasabahu an-nas
Aw nasabahu ila ilmin, ban taɓa jin wani mutum mai jingina kansa ga ilimi ko wanda mutane ke ce masa gafarta malam ba, yukhalifu, yana saɓani fi anna fardallahi azza wa jal ittiba'u amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taslimu li hukmi. Ban taɓa jin wani mai da'awan malanta yana saɓani ba akan cewa Allah ya faralta bin manzonsa da miƙa wuya ga hukuncinsa. Ibn Hazm az-Zahiri yana cewa a cikin al-Ihkam nashi fi usul al-ahkam, al'ummatu mujmi'atun, da ya kawo cewar Allah fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kun yi saɓani cikin wani abu, ku mai da shi zuwa ga Allah da manzo in kun yi iman da Allah da ran lahira. Ibn Hazm yake ce al'ummatu mujmi'atun, duk al'umma ta haɗu ala anna hadha al-khitab mutawajjihun ilaina, cewa wannan magana da mu Allah yake, wa ila kulli man yukhlaqu wa yurakkabu ruhuhu fi jasadi ila yawm al-qiyamati min al-jinnati wan nas. Yace haka wannan magana ta shafi duk wanda za a halitta a ɗora rayuwa a cikin gangan jikinsa daga nan har ranar tashi alkiyama, ɗan adam ne ko aljani. Ka tawajjuhi ila man kana ala ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wannan magana ta shafi sahabbai haka ta shafi kowa a duniya, cewa in an yi saɓani a koma ga Allah, a koma ga manzon Allah. Yace wa kullu man ata ba'dahu alaihi salam wala farq. Shaykhul Islam Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah shi ma yana cewa wal yu'lam Annahu laysa ahadun min al-a'immati al-maqbulina inda al-ummati qabulan 'amman yata'ammadu mukhalafata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi shay'in min sunnati daqiqin wala jali. Ibn Taymiyyah ce yana da kyau a sani babu fa wani malami guda daga cikin limamai karɓaɓɓu a wurin al'umma, karɓa ta gamamma, kamar ka ce su Shafi'i, su Malik, su Abu Hanifa da sauransu, ya ce wanda yake gangancin saba manzon Allah a kowane abu ne na sunnarsa, ƙarami ne ko babba, ba su yin hakan, ba su saba manzon Allah. Yace fa innahum muttafiqun ittifaqan yaqiniyan ala wujubi ittiba'ir rasul. Duka sun haɗu haɗuwa tabbatatta akan cewa wajibi ne a bi manzon Allah. Wa ala anna kulla ahadin minan nas yu'khadhu min qawli wa yutraku illa rasulullah. Duk sun haɗu akan cewa kowa ana ɗaukar wata maganarsa ana barin wata in ban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya koyi wa musulmi, me nake so in kai gare shi? Sanin muhimmancin sunnar Manzon Allah, sanin muhimmancin hadisai da yadda magabata suka riƙe su. Wata magana mai muhimmanci a nan kuma ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mana hadisi kamar yadda ya tsare mana Qur'ani. Wani zai ce to me yasa ake samun hadisi mai rauni? Haka Allah ya tsara. Qur'ani mutawatiri ne duka, amma sunna kalilan ce mutawatira. Mutawatiri shine wanda adadi mai ɗimmi yawa suka rawaito, daga adadi mai ɗimmi yawa irinsu, daga wani adadi mai ɗimmi yawa har ƙarshe. Qur'ani haka yake, amma sunna sai Allah ya bata dalilai na kariya. Domin da Allah bai kare ta ba, ina amfanin kare Alƙur'ani? Allah ya ce mu tsaye da sallah, hadisi ya faɗi yadda ake sallah, an tsare mu tsaye da sallah amma ba tsare ya za mu yi sallah, bai amfanin tsarewar? Allah ya ce mu ba da zakka, ya za a raba zakka, kashi nawa, ya za daga wani nisabi, a wani lokaci, da wani miƙdari, manzo Allah ya bayani. In wannan ya tozarta, me amfanin an tsare mana mu yi zakka? Allah ya ce ya wajabta mana aikin hajji, ya za mu yi aikin hajji? Manzo Allah ne yake karantar da mu. To sai Allah ta'ala ya samar da dalilai masu ɗimbin yawa da suke tsare sunna. Na dalili na farko shine tsananin girmamawa da sahabbai suke ma hadisi, da tsananin ƙaunarsa, da tsananin ƙoƙarin kiyaye shi. Daman Allah ya yi su tun a jahiliya mutane ne masu kaifin basira. Za ka iske mutum guda ya haddace ƙasida 1000 ta waƙa tun kafin musulunci. Basirar su ta kai ma kai za ka rubuta waƙarka cikin dare, taka ce baiti 100, ka zo gaban jama'a ka karanta, kowa ya ɗaga hannu ya ce ni ina iya sake maimaita maka ita. Ka ce to abin da nake so a bani ita daga ƙarshen ta zuwa farkonta, kaga an ɗaga hannuwa da yawa, kowa zai iya, saboda tsabar basira. Suna iya haddace abin da ba su san ma'anar shi ba. To da Alƙur'ani ya zo sai musu sauƙin haddacewa, da sunnan manzo Allah ta zo sai ya zama shakundum, ba abin da suke hadda kamar ta. Saboda tsabar kula da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Umar yake cewa ina da wani makauci a wali, ɗan kasuwa ne, musaya muke yi da shi. Yau in na je gurin manzon Allah shi ya tafi kasuwa, gobe sai a yi musaya, ni in ta wurin har hada-hada ta, shi kuma ta wurin manzon Allah. In mun dawo sai mu haɗu, ya faɗa min abin da aka yi jiya, ni kuma faɗa mishi abin da aka yi yau. Kamar Amr ibn al-As, suka ce kai kana rubuta komai manzo Allah yake faɗa, alhalin manzo Allah wata rana yana fushi, wata rana yana yarda. Sai je faɗa manzo Allah, manzo Allah ce uktub fa wallazi nafsi bi yadi ma kharaja minhu illa al-haqq. Rubuta duk abin da ni faɗi, na rantsa da wanda rai da yake gano sa komai ban faɗi ba gaskiya ba. Sannan sai Allah ya tsawaita rayuwar wasu daga cikin su, suka daɗe suna karantarwa, suka tara almajirai irin su Ibnu Abbas da Aisha a birnin Makka, irin su Ibnu Umar a birnin Madina, irin su Ibnu Mas'ud a birnin Kufa, irin su Mu'adh ibn Jabal a birnin Yaman. Duk garin da kace akwai sahabin da zaune yake, kuma Allah ya tsawaita rasa shekara 50 ba aiki sai bai da aiki sai karantar da hadisi. Sannan sai Allah ya kawo tabi'ai a bayansu masu yawon ɗaukar hadisi. Duk garin da ka je akwai manyan almajiran sahabbai waɗanda sun aza kujeru ana isar da hadisi, haddasana fulan, hadda kowa, saboda babu lasfika a wancan lokaci. Kai wani majalisi da jaki ake yawo ana faɗin abin da kake faɗi, saboda babu lasfika a wancan lokaci. Dubban mutane.
In ka ta yi birnin Madina, akwai fuqaha a guda bakwai, su Sa'id ibn al-Musayyib, su Urwatu ibn Zubair, su bakwai. Kowane majalisi, babban majalisin daga ko ina a duniya zuwa ake ɗauka karatun hadisi. Sannan ka samu a birnin Makka akwai Ata ibn Abi Rabah, wanda ake ce sarkin malaman Makka. Akwai almajirin Ibn Abbas, Mujahid ibn Jabr. Akwai almajiran na Aisha masu ɗimbi yawa. In ka tai Tawus, in ka tai Yaman, zaka ga Tawus ibn Kaisan, almajirin Mu'az ibn Jabal. Zaka isku majalisin Wahab ibn Munabbih. A birnin Sham akwai halakar Abu Idris al-Khawlani, akwai Taraja ibn Haiwa. A Misra akwai makarantar Abu Abdullahi Sunabihi, akwai ta Abu Tamim al-Jaishani. In ka tafi Kufa, akwai ta babbar halaka makikiya ta malamin nan Alqama ibn Qais. Akwai halaka hadisi ta Masruq ibn al-Ajda. In ka je Basra, akwai makarantar Abu Sa'id al-Basri, akwai ta Abu Sha'sa. In ka tai Baghdad, malamai babu iyaka. Al-Khatib al-Baghdadi mujalladi 14 yayi manya na malaman Baghdada na hadisi da makamantansu da waɗanda suka shigo Baghdada suka ɗauki karatu. Mujalladi 14, sai da ya kawo tarjama 7831, duk malamai ne, kwanci aksari malamai ne, saboda ya ɗan surka da sarakuna da wasu makamantansu. Amma har sarakunan lokacin za ka isko mahaddisai ne, suna zuwa halakan hadisi. In ka je Wasit, akwai manyan manyan makarantu. In ka je Khurasan, kai duk inda ka zagaya duniyar musulmi, akwai manyan halakoki na manyan almajiran sahabbai suna karantar da mutane. To aka zo aka fara rubuta hadisi a tattare wuri ɗaya a ƙarshen ƙarni na farko. Ibn Shihab Zuhri shi ya fara yin wannan, sai Rabi ibn Subaih, sai Sa'id bin Abi Aruba. Daga baya a birnin Makka Ibn Jurayj ya yi littafinsa, wasu sun ce sunansa Muwadda. A Madina shi ma Malik ya yi Muwadda. A Sham Auza'i ya yi Muwadda. A Kufa Sufyan Thauri ya nasa talifi. A Basra Hammad ibn Salama ya nasa. A Yaman Ma'mar ibn Rashid al-Azdi yayi. A Misra Lays ibn Sa'ad yana nan. Kai duk inda ka tahi akwai manyan malamai da sun tattara hadisi sun wallafa shi. Daga lokacin sarauta Harun Rashid sai aka samu wani sabon ci gaba inda aka ɗauko salo daban-daban na rubuta hadisi. Akwai wanda kira Muwadda, ko da kira musannaf, akwai Musnad, akwai juz, akwai jami, akwai mustadrik, akwai mustakhraj, akwai mu'jam, akwai zawaid, akwai atraf. Kowane fanni ne mai zaman kansa, kuma uslubi ne na rubuta hadisi mai cin gashin kansa. Kafin ƙarni na uku ya zo ƙarshe, ilimin hadisi da duk fannoninsa sun gama girkuwa. Sannan an zayyana hanyoyin da ake tantance matakan hadisi da ingancinsu, daidai yawan ruwayoyin da kowane hadisi yake da shi. Daga nan kuna iya gane cewa hadisi guda ana iya samun shi a makaranta bakwai, a makaranta 10. Wata makaranta tana da ɗalibi 500, wata tana da ɗalibi 1000. Kuma kowace hanya, kowar ruwaito sai an zana an ce ga nasa hadisi. To don haka suka taru suka yawa. Fitattun malamai irin su Ahmad ibn Hanbal, irin su Ishaq ibn Rahawayh, irin su Ali ibn al-Madini, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Bukhari Abu Abdullah, irin su Muslim ibn al-Hajjaj, irin su Abu Zur'at ar-Razi, irin su ɗansa Abu Hatim ar-Razi, irin su Abdullah ibn Abdurrahman ad-Darimi da Usman ibn Sa'id ad-Darimi, da ire-iren su suka tsaya suka fidda ka'idoji, suka rattaba ya za a tantance hadisan nan, kowane aje shi a gurbinsa, aje shi matsayinsa, wani ya fi wani inganci, wani ya fi wani ƙarfi, har a kai ga wanne ne bai da inganci, wanne ne ya fi wani rashin inganci, har a kai ga waɗanne ne hadisai wanda aka madsusa makzuba, waɗanda ƙarya ne aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu littafai wanda suka tace hadisai suka wallafa ingantattu zalla. Aikin da Bukhari yake nan, aikin da Muslim yake nan, aikin da Ibn Khuzaimah yake nan, aikin da Ibn Hibban yake nan. Sannan waɗanda ba ingantattu zalla ba, kowane an kawo mai isnadinsa an tsara Ta yadda za ka san cewa wannan na makaranta iri kaza ne, wannan yana da rauni ko wannan baya da rauni, saboda dama an shimfiɗa ƙa'idodin yadda ake ganewa. Malamai sun himmatu matuƙa a jami'o'in musulunci a yanzu a wannan zamani na ta haƙiƙin waɗannan littafan. Saboda haka duk wani littafin da ka san an wallafa shekara 1000 da ta wuce, ko 1100, ko 1200, ko 1300, za ka tarar da wata jami'a a Morocco, wata jami'a a Tunisia, wata jami'a a nan Najeriya, wata jami'a a India, wata jami'a a Saudiya, wata jami'a a Misra, an yi tahqiqinsa, an bi diddigin shi, an tantance komai da komai. Akwai ƙasaitaccen aikin da sarkin malaman hadisi na wannan zamani Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littattafai da yawa, sannan ya zo ya nashi da ƙashin kansa, irin su Silsilatul Hadisi Sahiha da Silsilatul Hadisi Da'ifa. Sannan akwai hanyoyin zamani da Allah ya kawo wanda sun taimaka ma sunna da hadisai, kamar shafukan yanar gizo masu yawa waɗanda suke tantance hadisai ingantattu, wanda jigajigan malaman wannan zamani na hadisi suke kula da su. Ka haɗa wannan da tashoshin rediyo da talabijin masu kawo shiraruwa na malamai a fannoni daban-daban. Yanzu ka kunna satellite ka ce irin su Alhuda, irin su Ikra, wani tashoshi, za ka bibi malamai masu karantar da ilimin hadisi. Ilimin da za ka karuwa da shi yana da yawa. Yanzu mun kai ma akwai applications, akwai programs a na'ura mai ƙwaƙwalwa, akwai a waya, akwai memories. To yau an cimma inda ba ka iya kawo hadisi ƙwaya guda wanda ba za a faɗa maka matsayinsa daga malamai da ɗabbaka waɗancan ƙa'idodin da malamai suka faɗi ba. Ga sauƙin bincike, ga taƙaita lokaci, ga ƙarancin kashe kuɗi, ga rashin wahala. A cikin aljihunka sai ka ɗauki hadisi 1000 a flash. Duka waɗannan hanyoyi ne da Allah ya bi don ya kiyaye mai ya kiyaye hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in mun ce an kiyaye hadisan manzo Allah gaba ɗaya, muna nufin cewa duk kalmar da manzo Allah ya taɓa furtawa a rubuce take? Ba haka ake nufi ba. Wannan bai ma yiwuwa. Amma dai duk abin da ake so a sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fassara aya ce, ɗabbaka wani hukunci ne, bayanin wani halas ne ko wani haram ne, ko menene, to yana nan, kuma malaman musulunci waɗanda ke kula da wannan fanni sun san shi, sun san matsayinsa. Imamu Shafi'i yana cewa harshen Larabci yalwataccen harshe ne mai yawan kalmomi da lafuzza. Ba mu taɓa sanin wanda ya kewaye ilimin Larabci kacokan ba inda ba annabi ne ba. Ya ce amma kuma babu abin da ba a sani ba a cikinsa. Larabawa sun san shi gaba ɗaya, ma'ana abin da babu wurin wannan akwai wurin wannan. In ka tambayi wannan ba sani ba, in ka tambayi wancan zai sani. Sai ce kamar yadda malamai suka san hadisi, ba mu san wani mutum shi kaɗai wanda ya kewaye sanin hadisai duka ba, ta yadda za a ce babu abin da ya ɓoyo gare shi. Amma idan ka tattara ilimin malamai gaba ɗaya, babu wani hadisin da ba za a samu ba. Idan kuwa aka raba, to kowa zai tashi ne da wani kaso ban da wani. Na fata wannan magana fa ba ta da wahalar ganewa. Kun ba iya fahimta Alkur'ani sai da ita. To abin da ya rage mu faɗi a nan shine sunna ta sha aron gama, hadisi ya sha wahala a hannun munafukai da hannun zindiƙai. Duk wanda yake so ya gurɓata addini ta hadisi yake biyowa. Saboda mi? Saboda shi Qur'ani a tarihi ba su da aiki sai kai mu sunnan manzo Allah hari, sai kai mu hadisai hari, sai kai mu marwaita hari, sai kai mu sahabbai hari. Saboda mi? Saboda su durƙusar da hadisi, addini ya lalace. Yan Shi'a cewa suka yi ba su yadda sahabbai adalai ne ba, don haka ba a yi hujja da abin da suka ruwaito. To ta ina za mu samu hadisan manzo Allah mun bar nasu? Babu. Mu'tazila su kuma cewa suka yi duk wanda ya shiga yaƙin basasa Siffin a kowane ɓangare yake, yana goyon bayan Ali ko yana goyon bayan su Talha, ba a karɓa hadisinsa. To wa za mu karɓi hadisinsa? Mahiyan ɓangarori suna nan ko nan. To haka dai za ka ga ƙungiyoyi daban-daban, kowace ƙungiya ta zo sai ta sana ta sharaɗi ga karɓa hadisi. Akwai.
Wanda suka ce su ba su karɓar sunna sai ta daidai da hankali. Wasu kuma suka ce ba a hujja da sunna sai ta zan mutawatira, sai ta zo kamar da Qur'ani ya zo. Wasu suka ce a'a, ba a karɓa ahad. Kai wani ma, wani alƙali a ƙasar Indiya cewa shi yana shakkar idan gaskiya ne matan manzo Allah sun rawaito yadda yake tsarki da yadda yake wanka, ai wannan sirri ne, bai kamata a tona shi. Kaji wai zai aiki da dabara da hankali ya ruguza mana ilimin da muka ɗauko daga gidan annabta wanda addini ne muke da shi. So sunna ta gamu da arangama iri-iri a tsawon tarihi. Allah ya ji kan Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, ba don ya mutu ba, ya ɗauko wani series na karatu masu inkarin sunna. Yana da kyau a wannan lokaci, ko ya yi tsawo, a takaita shi a fito da shi ko da ƙananan littafai ne da ƙananan CDs da kasusuwa, saboda ilimi ne mai tarin amfani gare mu a irin yau da barazanar suka sunna bata ƙare ba. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya kyauta makwancinsa, shine mujaddidin sunna da hadisi na wannan ƙarni a Najeriya. Ya tarar da ana karatun fiqihu, ana karatun luga. Idan mutum ya kai shekara 60 ana bari ya karanta Jalalaini, amma ba a karatun hadisi. Ya yi tsaye ya raya karatun hadisi tare da taimakon tashar rediyo Najeriya Kaduna, sai ya zama wasu ma suna kishinsa, sun fara kwaikwayonsa. A hankali karanta hadisi ya fara zama gama gari a Najeriya. Na bibi kasusuwan shi da Sahih Bukhari gaba ɗaya. Na bibi kasusuwan da sanan Muslim wanda ya rasu yana yi bai kammala ba, a lokacin da nake masters ɗina akan rayuwarsa da gudunmuwarsa ga ilimin hadisi. Na ga tarin ɗimbin ilimin da Allah ɗauke sarki ya bashi. Wallahi har mamakin nake yi a ce a wancan lokaci a Najeriya akan irinsa, saboda fannonin hadisi waɗanda masu wuya ne wanda ƙasar nan ba san su ba, a cikin karatu sa kana ji yadda suke fitowa. To tun a rayuwar Sheikh Abubakar Gumi an samu wasu almajiransa sun fara shigo da irin waɗancan shubuhohi da muke magana akan hadisi, sun fara kai ma hadisi hari, kamar Sheikh Sanusi Gumbi da Muhammad Usman Dan Gugu. Sheikh Abubakar Gumi mutum ne mai sauƙin hali, mai tawalu'u, mai sauƙin ja, mai neman gaskiya, ba ya da girman kai. Don haka ya yi ta buɗa musu ƙofa a majalisinsa suna kawo irin waɗannan shubuhohi. Daga baya ɗansa Dr. Ahmad, wanda likita ne ɗan boko, ya shiga aikin soja, ya yi nisa, sai zo da rana tsaka ya ce yana so ya koma ya karanci ilimin addinin musulunci don ya gadi gidansu, ya gadi malantar gidansu. Wannan babu shakka abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abin yabawa. Inda Allah ya yi ma Dr. Ahmad muwafaƙa ya karanci ilimin addini, ko ya shiga karatu ilimin addini da kafar dama. To amma ba haka abin ya faru ba. Dr. Ahmad ya fara zuwa Misra ya koyi Larabci. Daga bisani ya samu admission a birnin Makka mai albarka. Ko da ya zo Makka yana ɗauke da wata guba mai hatsari, yana kyamar malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Allah shi ne shaida, azumi ke gabaki na, bisa mimbari nake ina wakiltar manzo Allah. A gidansa a Makka mun sha tattaunawa, ko aƙalla mun yi tattaunawa mai tsawo da shi akan yadda yake kafirta malaman Saudiya. Ku gaya min, ya za a yi ka zo karatu ga ƙasa kuma duk wanda a wurin kana ganin sa kafiri, sannan ka samu karatu mai albarka? Wannan magana ku tambayi duk wanda a ɗan Makka ko ɗan Madina a wancan lokaci. Ku tambayi su Dr. Bashir Ali, ku tambayi su Sheikh Abdul Wahab Abdullah, ku tambayi su Abdulkadir Kabara, ku tambayi su Mu'azzam Suleiman Khalid, wanda tare na fara ganin su da Dr. Ahmad suna gardama lokacin ana yaƙin Saddam. Mu'azzam yana cewa Allah ya halicci baƙaƙe kamar kowa, Dr. Ahmad na cewa Allah ya halicci baƙaƙe don su zan bayi. Gardama mai ɗimbin yawa. Na ce wane ne wannan? Ba san shi ba. Aka ce Ahmad da ɗan Sheikh Abubakar Gumi. Na ce me yake karatu? Aka ce Larabci yake koyo a Ummul Qura. Na ce to Allah ya sa ya karatun hadisi, domin na san yi karatun hadisi shigo inda dai falsafar da je na kawa za ta ragu. To bisa tsautsayi da kaddara sai ya faɗa ɓangaren usulul fiqh, inda babu abin da a ciki a wannan zamani banda rudu da falsafa da rikici. Wa'inda suke tare da mu a wancan lokaci a NMN, Nigerian Muslims Network, wani tsari ne na yanar gizo, har yanzu yana nan, amma ya daɗe, ya fi shekara 25.
Ya kai shekara 30. Sun san irin rigimar da ake tafkawa da Ahmad a lokacin tun ma bai fara karatun digirin shari'a ba. Ƙarin gashin kuma ya haɗu da wani malami gurɓatacce ɗan ƙasar Iraki wanda yana ɗauke da guba mai yawa ta faɗa da sunna, sai zan babban amininsa, abokin tafiyarsa. Ba sani ba ko shi ne supervisor sa ko ba haka ba, amma da Ummul Qura ta tara malamai iri-iri na kowaɗanne irin ƙungiyoyi. A taƙaice, shekara ta 2004, yau shekara 20 kenan, sai aka gayyato Ahmad Abubakar Gumi domin ya gaji kujerar mahaifinsa. Dr. Ahmad ya soma da bismillah da nuna cewa shi ba Maliki ne, mai bin mazhaba Imamu Malik sau da ƙafa, akasin abin da mahaifinsa ya shimfiɗa ya koyar da mutane. Domin mu abin da muka koya ga Malam Abubakar Gumi, muna bin Malikiya amma bisa ga hujja. Mu duk inda hujja take, ko ba a Malikiya ba, muna binta. Na yi cikakken bayanin wannan matsayin nasa a littafi na da kula samu sa a yanar gizo, wanda da shi ne masters a nan Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Wasa-wasa Dr. Ahmad ya bayyana suka hadisai inda duk suka tauba daidai da ra'ayin Malikiya ba. Kaɗan kaɗan ya riƙa sawo ra'ayoyin masu gaba da hadisi, musamman Mu'tazila da Ƙur'aniyun. Ƙur'aniyun a Indiya kai su, suna nan har yanzu. Duk inda ka ji ɗan Kala Kato a duniya, to kusan ya ɗau salo ne daga Indiya, can ne Ƙur'aniyun suke. Wajejen 1996 mun gayyato Abdulkadir Kabara, ya zo nan Polo rabin nan Samarod, masallacin Samarod, ya sauke mana a taƙaice littafin Alƙur'aniyun Afrahul Mu'tazilatil Asriyun, wanda gaba ɗaya kawo aƙidar Ƙur'aniyun, wa'inda gaba ɗaya hadisi ba su da aiki sai ture shi. Daga cikin misalan rigingimun da Dr. Ahmad ya ɗauko ya tallata, akwai aƙidar kore sihiri da haƙiƙaninsa. Ya soke duk hadisai ingantattu waɗanda malamai suka ruwaito a wannan babin, har cikin su hadda hadisan Bukhari da Muslim. Haka kowace sallah karama ta zo, Dr. Ahmad yana ƙoƙarin ya hana mutane azumin sitti Shawwal, wai saboda Maliku bai yi ba, bai san ana yi ba. Ya kore hadisin Imamu Muslim. Ana huɗu ba tattauna ake kome me ya kai nan bayana? Dr. Gumi dai sai ya kai ma duk hadisin da Imam Malik ya ruwaito, da Imam Malik bai ruwaito ba, sai ya soke shi. Haka duk hukuncin da littafin Malikiya ba kansa suke ba, sai Dr. Ahmad ya kai masa hari. Kenan duk ginin da mahaifinsa ya yi wanda muke a kai, cewa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ta inganta tana sama da ta kowa, to wannan ginin Dr. Ahmad ya rusa shi. To ku saurara ku ji. Mun bibi karatunsa na shekaru da yawa. A wannan takaitaccen huɗu ba zai yi in kawo muku ba, amma bari ba ku 'yan misalai. A tafsirin shekara ta 2016, karatu na 18 da na 19, Dr. Ahmad Gumi ya ce ba a bauta ma Allah da hadisin ahad. To hadisai mutawatirai duka kirgaggu ne, ba su kai ƙaramin juz'i ba, ba su ci girman lahalari in ka wallafa su. Kenan duk sauran hadisai ba a bauta ma Allah da su. Ya ce hadisan Buhari zato ne, kuma Allah ba a bauta masa da zato. Kenan duk mai amfanin shekarun da mahaifinka ya yi yana karantar da mu Bukharin nan, ina da kasuwa na manta ko nawa ne da yake irin wancan ƙasar ne na da mai zare, suna nan yanzu haka kwali kwali a wurina. Wanda tafi wannan muni, Dr. Ahmad ya ce musulmi ba shi da ikon da zai yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana da isnadi daga wurinsa har zuwa ga manzon Allah. Ma'ana yanzu ni in bai iya cewa haddasani malam wani, malam wani, malam wani har sai na kai ga Abu Huraira, to bai halatta in yi aiki da wannan hadisi. Ba mu taɓa sanin wani malami a tarihin musulunci ya faɗi wannan magana ba. A cikin wata muhadara da Dr. Ahmad ya yi mai suna alaƙa tsakanin hadisi da fiƙihu, ya yi wata magana mai ban mamaki. Ya ce hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu. Ku ji wannan magana. Hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu, don haka maganan malamin fiƙihu ita za ta rusa hadisi.
Amma hadisi bai da ƙarfin da zai rushe maganar malamin fiqh. Ina ga irin wannan magana ita ce suke cewa hikayatu ha tugni min ar-radd alaiha. Ka faɗi wannan magana kaɗai ya isa mai hankali ya gane ba maganar masu hankali bace ko masu ilimi bace. In ka koma ɓangaren aƙida, Dr. Gumi ya haramta bin fahimtar magabata ga nassi wai a cikin matsalolin aƙida. Ya ce yin haka taƙalidi ne. Kai ba ma haka ba, ya ce ijma'in magabata ma ba hujja ba ne, ba wajibi ne a bi shi ba in dai a babin aƙida ne, kowa sai dai ya nasa ijtihadi. Amma a fiƙihu dole ne kowa ya zo ya bi malikiya. Sannan ya bi ra'ayin mu'tazila na cewa alƙur'ani halitta Allah ne. Wani lokaci ya ce ya tawakkufi, wani lokaci ya bi ra'ayin mu'tazila. Wannan magana ita ta jawo rigima tsakanin malaman sunna na duniya a wancan lokaci, har aka kira Imam Ahmad ibn Hanbal Imam Ahlus Sunna wal Jama'a saboda ya tsaya kan sunna. To Dr. Ahmad bai ta da sunna a wannan babi. A babin aqida har wa yau, Dr. Gumi ya karyata sauko Annabi Isa alaihi salam, ya karyata fitowar Dajjal da Yajuj wa Majuj. Kuma a wasu wurare zaka je na gaskata theory of evolution, wanda malaman musulunci sun yi amanna cewa kafirci ne. Kai abin ban mamaki ma, Dr. Gumi yana ganin cewa kafirai masana ilimin kimiyya za su shiga aljanna. Kafirai wanda ba su yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da musulunci ba, amma saboda ilimin kimiyya da suke da shi sun san Allah a zuciyarsu, za su shiga aljanna, in ji shi. Wannan maganan da wadda ta gaba, duk wannan maganar nake yi, in ka samu tafsirin sa na rana ta 13 da 14 a 2017 za ka isko wannan magana, kuma suna nan in kana su, in kuna su, muna da links ɗinsu da za mu tura muku. Kowace shekara da abin da Gumi ke bullo mana da shi. Wata shekara ya ce hadisan da Bukhari, bayan da Bukhari ya zaɓi hadisai, saura ya jefa su bola. Wata shekara ya ce hadisan Buhari ma na bola ne. Wata shekara ya ce a'a, Maliku ya zaɓi hadisi 500 ya jefa saura bola. To bana ya kai ga cewa 500 ɗin ma da Maliku ya rayu duk sai ya soke su. To ya addini da me? Bana kuma ya bullo da wata, yanzu ba bola, yanzu hadisai ba bola ba ne, yanzu buhun yashi ne da 'yan ƙwarorin shinkafa a ciki. Don haka wai ƙwarorin shinkafa ne ake tsinta a buhun yashi, ba buhun shinkafa ne ake tsince ma yashi ba. Me madogarar Gumi wajen wannan magana? Wata magana ce da Imamul Bukhari shi bai fahimce ta ba. Yake ta ahfazu 100,000 hadisin sahih wa 200,000 gairi sahih. Na haddace hadisi 100,000 ingantattu da 200,000 wanda ba ingantattu. Wannan magana tana cikin Muqaddima al-Kamil, mujalladi na 1 shafin 226. Al-Khatib al-Baghdadi cikin Tarih Baghdad ya kawo ta a mujalladi na 2 shafi na 125. Al-Hazimi cikin Shurut al-A'imma shafi na 61. Ibn Nuqata cikin Taqyid shafi na 30. Magana ce sananna, amma abinda dokta bai sani ba, ku yi haƙuri na ce bai sani ba. Na san masu ganin sa matsayin bajimin malami ba za su yarda bai sani ba, amma jahilcinsa ga ilimin hadisi a fili yake wallahi. Duk sanda ya kawo mustalahat na malaman hadisi, yadda ka san Zakzaky yana jan ayar Qur'ani haka zaka ji shi. Wallahi tallahi dan tamore Abdul Jabbar ya fi shi nasibi a fannin hadisi. Kwanan nan ba na yana cewa wai kamar da wani mara wai yaktubu hadisahu, mustalah ne sananne a wurin ƙananan almaji, ƙananan ɗaliban ilimin hadisi, su sai yuktabu hadisahu, martaba ce cikin jarhuwar ta'dil. Wai yaktubu hadisahu, sai ce yana rubuta hadisansa. Wannan tsabar jahilci ne. To da ka koya maki ina ce maku bai fahimci maganar Bukhari ba. Ku saurari abin da Imam Zarkashi yake cewa. Yake cewa innahu arada al-mubalaghata fil kasra, cewa ya haddace hadisi 100,000 ingantattu da 200,000 ba ingantattu ba, yana nufin ya ce dai masu yawa ne, sai ce wa hadha da'if bal arada tahdid, yace haka ne yake nufi. Amma yace asani anna muradu bil ahadith ma huwa a'amu min al marfu'i wal mawqufi wa aqawil salaf. Ba yana nufin hadisan manzo Allah kadai ba, hadda fatoyin sahabbai da na tabi'ai da maganganun magabaita. Sai ce sai ɗauko maganin bai haƙi ce arada ma sahha min al ahadisi Wa aqawil sahabati wat tabi'in. Sannan zai ce fa muraduhum bi hadha al-adadi. To kenan ana maganan yawan ruwayoyin hadisi, shi sai ɗauka ana maganan hadisai ne ga sunan sun ma kai miliyan, amma ƙarshe an zaɓo 4,000. 4,000 da Bukhari ya zaɓo, shi a wurinsa ya jefa saura bola. A wurin malamai a'a, ya mayyaza wanda su ne first class na hadisi. Muslim ya zo ya kawo second class, ashabu sunan suka kawo third class. Haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya mataki mataki, amma ba wai an jefa hadisai bola kamar yadda kwakwalwarsa take nuna masa ba. A taƙaice ya uwa, saƙon da wannan huɗubar take son ta isar zuwa ga al'umma shine wannan yunkurin na Dr. Ahmad Gumi na ala dole sai ya soki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai ciki suke da gurbata, wannan yunkuri ne na rusa addini. Yunkurin sadis wa su ji tsoron Allah da nauyin haƙƙin al'umma da yake a kansu. Sakacin da ake yi fa ya jawo yanzu kusan ana ganin kudubi 'yan ta'adda kwanan da suka kama mutane wai tiriliyan 40 suke son a basu, sannan a basu babura, a basu kaza, a basu wannan magana mai lafi masu ɗauke wahala. Ubangiji, yadda ka saukar da ruwa a Zamfara da abin da ya gabas, Allah ka sauko da su a yankin Sokoto abin da ya yamma. Ubangiji ka sarki ka game wannan al'umma ta Annabi Muhammad da rahmarka da lutufinka, innaka samiyun qaribun mujibud da'awat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim.